Ce Bola Ahmed Tinubu, kana matsayin shugaban ƙasa, ka naɗa ministoci waɗanda ba su da amfani, ba su tsinar komai arewacin Najeriya, a Najeriya baki ɗaya. A ce sanata ilo guda ɗaya shi kaɗai ne ije ya ƙoƙari ika North Development Commission, izo i ƙaddamar da ita.
Ba da ban 'yan Kwankwasiya sun zaɓi Barau ba, ina mai tabbatar maka da cewar tuni yana Kano ta Arewa yana noman shinkafa. Saboda haka ɗan Kwankwasiya yana da haƙƙi a cikin kujerar Barau, ba laifi bane idan Barau ya ɗibi kayansa ya bamu.
Na yi kira ga Shak Arabo Jada, na yi kira ga Alhaji Adamu, Alhaji Atiku Abubakar, na yi kira ga Dr. Salim D Abdallah, na yi kira ga Mai Nasara, na yi kira ga Sharfaddin Kantin Kwari, a gaya wa Atiku Abubakar talakan Najeriya ya zo wuya, yanzu sai mun mutu Atiku zaka zo.
Babu wani matsalan ma ƙaramar hukumar Gwale, wallahi ba Abdullahi Abbas bane matsalan ma ƙaramar hukumar Gwale. Shugaban jam'iyyar APC kashe kwabo, duk wata kitimurmura shi yake haɗa ta.
Masu kallo, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri na Ga Wuri Ga Waina. Kamar kowane mako, wannan shiri ne da yake tattaunawa kan batutuwan siyasa na cikin gida da ma wanda suke na ƙetaren maƙotan jihohinmu. Kamar kowane mako, za mu fara da gabatar da kai ga kowa daga cikin baƙin namu.
Injiniya Hussein Ali Ƙofar Kabuga.
Shak Malam Jamilu Dan Guda Kabo, masarkin yaƙin APC baki ɗaya.
Gaba ɗayanta?
Jagoran Atiku gida gida, kudu da arewa, Shehu Muftahu Sani Dimurmur Najeriya.
To.
Abdullahi Muhammad Rinji, ɗan takarar kansila a mazaɓar Ɗorayi, kuma jagoran 'yan takara wanda aka taɓar a mazaɓar Ɗorayi wanda jam'iyyar APC ta cutar.
Za mu dawo batun, kamar an ce jam'iyyar ta kuma tana tangal-tangal. Bari mu fara da injiniya. Injiniya, naga kamar kana da batutuwa a bakinka. Bari mu ji yau da me kake tafi.
Muna gode wa Allah, muna gode wa mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, bisa yadda babu dare babu rana ayyukan alkhairi ga suna ana ta yin su a jihar Kano babu adadi. Ƙananan tituna da ake fama da su a cikin lokuna sakamakon mata masu ciki da suke fama wajen fitowa su je asibiti. To mai girma gwamna ya tsaya tsayin daka wajen ganin an tabbatar da cewar an yi tituna da suke a cikin ƙananan lokuna. Haka zalika mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, ya ba da mahimmanci wajen gina gadojin da al'umma za su fito su dinga tsallakawa domin a kiyaye faruwar haɗarin motoci. Haka zalika mai girma gwamna, wannan gadoji da aka fito ake wa al'umma, muna roƙo a zo mazaɓata ta Ƙofar Kabuga, a zo a yi irin wannan gadar da al'ummar Kabuga za su dinga tsallakawa, saboda mazaɓata ta Kabuga unguwa ce da take ɗauke da dubbannin al'umma, take da ƙananan yara masu tarin yawa. Mai girma gwamna, kamar yadda ka fito kake jin kan al'umma, al'ummar Ƙofar Kabuga su ma a tabbatar da cewar an zo an musu wannan gadar ta yadda za su fito su dinga tsallaka ta.
Wai injiniya, baka ganin cewa akwai abin da su al'umma wannan yanki naka suke da buƙata wanda ya fi musu wannan gada tsallaka?
Mu muna gode wa Allah, tun lokacin da aka karɓo 'yancin dimokuraɗiyya a mazaɓar Ƙofar Kabuga muna da makarantun Islamiyya, muna da makarantun firamare, muna da makarantu fiye da yadda kake tunani, muna da asibitai da mutanenmu suke zuwa. Abubuwan da suka fito suke damun mu a yanzu, kamar yadda aka fito ake yin wannan gadoji da aka fito ake tsallakawa, wannan ta sa muke roƙo don girman Allah, mai girma gwamna, a matsayinka na mai jin kai da tausayin al'umma, a fito a taimaka mana, ko da daga daidai gurin Yahuza Suya ne, a taimaka a fito a yi wannan gadar domin 'ya'yanmu da ƙannenmu da matanmu su kauce daga faɗawa daga haɗarin mota. Haka zalika mai girma gwamna, muna gode wa ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Bunkure. An samu wani ɗan majalisa da yake wakiltar wani yanki daga Bauchi, ya shigo ya yi mana kutse a jihar Kano, ya yankan mana fili kafin A to ba gashi nan ba, mun gani a gidan jarida sun ɗora mai girma ɗan majalisar Bunkure, Honorable Hafizu Gurjiya, kafin ka ce mai ya je ya dira a wannan gurin, ya tabbatar wa da al'ummar Kano cewar wajibi ne a dawo da wannan filin, haƙƙin al'ummar jihar Kano ne.
ka ce aka ka sani?
Abinda nake so na nuna maka, inda a ce mulki zamanin mulkin wancanan ka ne, sai dai ka ji ana nawa za ku siya, sai dai ka ji ana aje a buga musu allocation. To muna so mu gaya wannan ɗan majalisar da bai san aikinsa ba, Honorable Hafiz Gambo Gurjiya ɗan majalisa ne mai gudun abin duniya, ɗan majalisa ne da yake yaƙi da yanka makabartu, ɗan majalisa ne da yake yaƙi da yanka masallatai. Saboda haka idan zuwa kai a siyan maka da wannan gurin, an ƙi a siyar maka, ba za a siyar ba, ba na siyarwa ba ne.
Bari mu zo ga ɗan ƙuda Kabo masu jam'iyyar APC. Na ga kai ma bakin naka yana bari. Bari mu fara da saukewa, me kake tafi da shi?
Bola Ahmed Tinubu.
Babu jagoran.
Bola Ahmed Tinubu.
Babu shugaban ƙasa.
Wannan ministocin duka sauke su, ba su da wani amfani. Na rantse da Allah na fi ministocin nan amfani.
Ina uban gidanka da nan ka zo ka gama koɗa mana shi?
Bola Ahmed Tinubu, ministocin nan ba su da amfani.
Me ya faru ne?
Ba sa taimakon mu da komai, ba sa jin kan talaka, ba sa ƙaunar dukkanin arewacin Najeriya, ba sa ƙaunar 'yan Najeriya.
Ta yaya?
A ce Bola Ahmed Tinubu, kana matsayin shugaban ƙasa, ka naɗa ministoci waɗanda ba su da amfani, ba su tsinar komai arewacin Najeriya, a Najeriya baki ɗaya. A ce sanata ilo guda ɗaya shi kaɗai ne ije ya ƙoƙari ika Northern Development Commission, izo i ƙaddamar da ita domin a taimaka, amma mutanen yanzu tsaro ya ƙi waita a arewacin Najeriya. Kullum kashe mutane ake, da an magana su ce suna aiki. To mai amfanin su wayannan ministocin? Na gaya muku, ni na fi su amfani domin ni ina ka shawara ya amfani da ita.
A ina?
A ƙasa, domin ne magana ana ji a ƙasa. Wayannan ministocin, ka gaya min ministan da itin tsire da kuka ka kashe mutane.
Wai iya dan kuda magana ake cewa fa ku kuka zo kuka tallata, kuma ku kuka nuna kuna yi, kuma 'yan cikin ku ne, kuma duk matsalar nan daga ciki ne, ku kuka zo kuke tallatawa al'umma, kuma yanzu ka zo kana wannan batun.
Ka gaya min ministan da ita
Ko dai za a ce cewa buƙatar ka aka
Kuma ni na fito na ce sauke su. Kai, billahi allazi la ilaha illa huwa, gwanda irin su Nasir El Rufai a da su. Kai, gwanda ma ɗaukan kusa karabawa. Muna gaya ma adawa muke da shi, ba ma ƙaunar sa a siyasance, amma gwanda shi. Wayannan ministocin ba su da amfani.
Ina batun ku dawo jihar Kano ku zo ku mara wa gwamnati baya, duba da aikace aikace da kaje yanzu in injiniya ya lissafo cewa gwamnati tana ta yi a cikin
Ba za a ba, an ki amara musu bayar. Wannan gwamnatin zan mara baya? Ga hinan Joba ana neman wuta. Joba dan majalisar Tofa, Dawakin Tofa, sai wuta ke ansa. A ce kurma ya zama bebe, bebe kuma ya zama dindin. A ce shi yanzu ina dan majalisa, wai wani mutum, wani dan karkarmin mutum wai zo ina maka wuta. Yanzu Joba yanzu kuka yake. Ƙarfe 10 dare Joba ya fito da yara, ina shi za a ce ba dan jam'iyya ba. Wayannan gwamnatin, a gaya mu tun da aka ba wannan gwamnatin, a gaya wanda ya kai Joba ƙoƙari, a gaya wanda ya kai Joba ba da gudunmawa.
Dukkan al'ummar da suke taimako suke aikace.
Tsaya ka jan maka da Allah da Annabi, wallahi azimin Joba, ni na kira shi a waya na ce, "Tijjani Abdulkadir Joba, ina da meeting da kai." Ice mun, "To ina ina?" Nace, "Ina Abuja." Ce yanzu ina meeting amma in jira. Na dawo, na hawo jirgi na dawo Kano. Abinda ni nake so ka sani shine wannan gwamnatin da ake bugawa gwamnati ce ta waƙa ci waƙa tashi. Waya zan goya musu baya? An ce yanzu gashi kwanan nan Aya, gwamnatin ne yanzu, Sanata Barau Jibrin Malati ya fi ƙarfin su, ya ka abinci, ya ka makarantu, ya ka menene.
Ganewa ka cika.
Yanzu kaga Professor Ma'aji.
Magana ake yi fa abincin da ake rabawa al'umma a jihar Kano, kuka shiga kawai kutun kutun kuka karɓa, ku kanku an jiyo shiru, har yanzu al'ummar Kano sun kasa ganin inda ake raba.
To wannan aka je a makaranta kuma nawaye da aka ba su? Wannan aka je a makaranta nawa ne? Mu namu mun ce police yanzu aka kai mutum na ƙarfi Kaga yan Da a bisa zargi yan daba ne a cikin su, za su iya zuwa da waƙa su faska buhu, za su iya yankan mutane.
Ai, har yanzu an ce ba a zo an kawo ba, an gani.
Abinda mu muke so mu sani, wallahi sanata ya zama Bill Marshall, ko su sani ko kan sani.
Maganar da ake, al'ummar Kano sun fara ganin cewa kun yi musu sakire shaka maganye, kun ƙwace daga inda ake ba su kun hana su. Bari mu je Bari mu je ga dan dumurma.
Ba za a taɓa su ba.
Kai kai kai, me faru, me faru?
Yanzu mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar na Shehu Musa Yar'adua, yanzu sai Bola Ahmed Tinubu ya kashe mu. Mutumin nan neman rayuwar talaka yake yi.
Kamar yaya?
Na yi kira ga Shek Arabo Jada, na yi kira ga Alhaji Adamu, Alhaji Atiku Abubakar, na yi kira da Dr. Salim D Abdallah, na yi kira ga Mai Nasara, na yi kira ga Sharfaddin Kantin Kwari, a gaya wa Atiku Abubakar talakan Najeriya ya zo wuya. Yanzu sai mun mutu Atiku zaka zo.
Ya zai zo ina wai?
So muke zo ya takara a Najeriya. Wallahi talaka cin uwarsa yake ɗaya bayan ɗaya.
Jagoran naku kuma fa ina aka saki?
Ai Kwankwasa uba ne. Dan mun kira ga al'umma arewa a zo a mara Atiku baya. Wallahi yanzu ma malaria ce a jikina. Gashi kasuwa ba a ciniki, baki ba sa shigowa.
Yanzu idan jagoran ka ya fito, Atiku ya fito, wa zaka bara?
To ai jagora mai son zaman lafiya na Imamu na Rabi'u Musa Kwankwaso. Ai Kwankwasa baya hayaniya. Yau Kwankwasa aka zo a ce Atiku shi ma bi zai yi.
To bari mu je ga kansila, mai takarar kansila zan ce, yaya ake ciki?
Ai tunanin da nake yau, ko yau jam'iyyar APC a jihar Kano ko a ƙaramar hukumar Gwale muka tsaya zaɓe, sai mun faɗi. In dai a irin yacce tsarin jam'iyyar mu ta APC take tafiya ne za a ce za a yi zaɓe, ba zai taɓa yiwuwa ba a ce za a ci zaɓe. Yanzu kalmar da nake so na tabbatar wa mutanen ƙaramar hukumar Gwale, babu wani matsalar ma ƙaramar hukumar Gwale, wallahi ba Abdullahi Abbas ba ne matsalar ma ƙaramar hukumar Gwale. Shugaban jam'iyyar APC Kashe Kwabo, duk wata kitimurmura shi yake haɗa ta. Ya za a ce 'yan takarkarin kansuloli a shekara can a bayan gefe ka zagaye, ka je ka karɓi kayan aikin su, kowane ɗan takara ya karɓi kayan aiki, ana nan an karɓi kuɗin mutane, kawai an koma gefe, wai wannan kaji ya ce kaza, wannan kaji ya ce kaza. Kawai ka zo kawai kana abin da ranka yake so, ba wai takara kake so ba. Kashe Kwabo, bari mu gaya ma tsarin da ka to. Idan ka ce za ka yi takarar majalisar jiha, ba takarar majalisar jiha ba, ko abin da ya fi majalisar jiha ne a ƙaramar hukumar Gwale, na rantse da Allah ɗan ƙaramar hukumar Gwale ba zai yarda da shi ba. Duk matsalar da yau Gwale yake farin yake damuwa da ita, Kashe Kwabo ne, kuma shi ya cutar da Gwale, shi ya kawo Gwale ta durƙushe.
Wai tsaya, a baya fa an jiyo ku kun fito kuna mara masa baya saboda kun.
Kun fito takara, ko dai dan kana ganin cewa kamar ana ganin baka cika ka'idojin da za a baka bane ba, shi yasa kake ganin cewa kamar ba daidai aka yi?
Ni irin su kashe ko zan mara ba. Mutumin da suka cutar da Gwale, mutumin da suka lalata Gwale, mutumin da sa hannunsa aka lalata Gwale, su suka sa dan majalisa ya kiwa mutane abin da ya kamata, su suka sa duk wani wanda ya zo yau dan sarki su suka danne shi, suka rufe mai ido, ya kasa ganin mutane ya tsaya ya taimake su. Su suka sa duk abin da dan sarki zai samu baya fito ya taimaki mutane. Irin wannan mutanen za a mara ba a karamar hukumar Gwale? Ba a taba taimakon addini da su ba, ba a taba taimakon musulunci da su ba, ba a taba taimakon dan siyasa da su ba, ba a taba taimakon mara lafiya da su ba. Irin su za a mara ba?
Cewa aka yi fa jam'iyyar taku in general gaba ɗaya ita ce ta durƙusar da mutane. Bari mu dawo ga injiniya. Injiniya, ka ji batun da ɗan ƙuda yake yi cewa gaba ɗaya in aka haɗe jam'iyyar taku gaba ɗaya ranka ta kaf babu wanda ya kai jagoransa.
Ai kafin wannan, alhamdulillahi, na ji daɗi da abin da ya fito ya samu Abdullahi Muhammad Rinji. Sai da na fito na baka shawara, me ya kai ka ka je ka ɗaga kangonka da kake ginawa ka siyar, ka je ka fito takarar kansila? Mutanen nan ba baka za su yi ba. Jam'iyyar ka ta APC ba ta da wata kyakkyawan manufa da za ta ɗauko mutanen kirki ta zo ta ba su shugabanci. Jam'iyyar da ta zo tun da aka fito aka kafa ta a 2015 ba ta da wata kyakkyawan manufa. Kullun jefa al'umma take a cikin bala'i da masifa, kullun talauta al'umma take yi. Yau an wayi gari matan aure da 'ya'yansu za ga sun fito suna lullubi, sun tafi sun je suna bara. Mu babban ma abin da muke godiya ga Ubangiji, tsaya ka ji.
A ƙarƙashin wace gwamnati suke wannan abu?
Ina mai so in tabbatar maka da cewar ai yaudarar kai ne. Dan kangonka da kake ji da shi da kake ginawa, ka ɗaga ka siyar ka fito takarar kansila.
A ka yi maganar mutane suna bara suna waye, na ce a ƙarƙashin wace gwamnati?
Ina tabbatar maka da cewar jam'iyyar APC ita ce ta maida al'ummar Najeriya mabarata. Jam'iyyar APC ita ce ta maida al'ummar jama'an Najeriya wasu daga ciki suka fito suka zama barayin abinci. Abin takaici, abin haushi. Yau ka duba ka gani a Najeriya, jam'iyyar APC ita ce ta sa mata suka koma. Abin takaici, abin haushi, irin wannan abin da sa jam'iyyar APC ta fito ta laushi ba, ta ji a ranta cewar bari ta fito ta tausasa wa al'umma.
Ina?
To muna gode wa Allah, bi iznillahi ta'ala fuka-fukai biyu ne suka rage wa jam'iyyar APC, kuma alfarmar Annabi Muhammadu mutum biyun nan sai sun fita daga cikinta. Mutum na farko, mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Jam'iyyar APC ba za ta taɓa yi maka adalci ba, ka saka kafa ka ture wannan jam'iyyar ka fita daga cikinta. Idan da jam'iyyar APC ta san me take yi izuwa yanzu, da tuni AA Zaura wani babban minista ne. Mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya, ka tattara kayanka ka bar jam'iyyar APC.
Shi da aka ce yana muku ɗauke ɗaiɗai a cikin jam'iyyar taku.
Ni na ai abubuwan da kaga Sanata Barau yake ɗauka yana bawa 'yan Kwankwasiya, asalin kujerar Barau 'yan Kwankwasiya ne suka fito suka zaɓe shi a 2011. Kawai ranar rama biki ce ta sa Barau yake taimakawa 'yan Kwankwasiya.
Ana so ka ce ko kuka rufa masa asiri?
Mu muka rufa masa asiri, ba da ba 'yan Kwankwasiya sun zaɓi Barau ba, ina mai tabbatar maka da cewar tuni yana Kano ta Arewa yana noman shinkafa. Saboda haka ɗan Kwankwasiya yana da haƙƙi a cikin kujerar Barau, ba laifi bane idan Barau ya ɗibi kayansa ya bamu.
Ka ji batun da injiniya ya kare cewa ashe su suka lulluɓa muku babban riga cikin alfarmarsu kuke ciki.
Na farko dai Allah baya lafiya dan ya tabu.
Ta yaya?
Allah Allah, dan ina son tabbatar maka injiniya a yanzu a halin da ake ciki, wallahi al'azimin dukan madugu ne dukan abu yake damunsa, domin ba a taɓa yin fakiri talaka matsiyaci a Kwankwasiya irin sa ba.
An ce kullum maimaita wannan zancen kake yi, dan kuda.
Abin da nake so da kai. Aya da Ba zan taɓa kai su ba saboda hasada nake musu, hasada nake musu.
Har cewa kai zaka kai su gun uban gidanka, amma ka gaza. Kai kanka Kai kanka cewa suke a dubi rigarka ka gagara ka ɗauka.
Tsaya ka ji in gaya maka. Ai ba zan taɓa yadda a taimaki wayannan ba, saboda ni na fi zai kare a wahala, a masifa, a tsiya Kwankwasiya, saboda shi bai yadda.
Kwanaki fa cewa suka yi a dubi rigar wuyanka.
Har aka yi zaɓe, har aka yi zaɓe, wallahi APC yake, amma saboda butuli ne, mace amana ne, ita jam'iyyar su gayi su zuwa sun kashe shi, su na gode sun kai, sun ce babu sunansa a masu raba babur, saboda sun ce butuli ne. AA Zaura ike yi. To tunda AA Zaura ike yi, ba zai yi hanga ba, hanga ya kama ya kai DSS na an sohi. To ni na ji daɗin haka. A na biyu kuma da Allah, na biyu, congratulation Professor Shehu Abdullahi Ma'aji, wannan yanzu shine manajan director na Northwest Development Commission.
Ina ka
Na biyu kuma ina miƙa congratulation ga injiniya wato Wudil da Garko, wannan ake ce masa Muhammad Ali Wudil da Garko, ne ma congratulation a matsayinka na board member wato na Kano baki ɗaya, saboda wannan Northern Development Commission din a matsayinka na Wudil da Garko, injiniya Muhammad Ali, kai ƙoƙari, muna godiya 100%. Bayan haka ina ƙara kira ga 'yan Kwankwasiya, kun ba wannan mutumin babur. Babur ɗin da kuka ba ku ƙoƙari ba, Allah ubangijin da irin wannan babur ne Allah kai.
Kai ba a ganka a cikin da babur.
Ya ka jin baka labari, yanzu wannan bawan Allah yanzu aurensa ya zo shaura kwana 20. Na rantse da Allah da ya haliccan, babur ɗin da aka baya sai da shi i kama haya.
Mu muka yi cuku-cuku.
Magana ake na cewa idan baka da ƙarfi, in baka da ƙarfi ka haƙura ka bari lokacin ka yi.
Ni ɗan kuda Ni dan da ni aka cika kuɗin lefe domin mutumin nan rabauta da mace, saboda an fuskanci rashin aure zai haukata shi, dan mutane suna gaya wa mutane cewa ya haukace. To 'yan Kwankwasiya, idan ba ku taimake shi da kuɗin aure ba, idan ba ku taimake shi da abin da zai ciyar da matarsa ba, da yin Kwankwasiya ɗan dumurmuru, wanda haukan mahaukaci a Dawanau. Kuma ina ƙara, akwai jemomi ina akwai jomomi yaron Jobe, akwai Barguma. Na rantse da Allah, yanzu ku kawo ganin ibtila'i na siyasa. Jemomi, ni da kai ne mitin nace ka bar layin Kwankwasiya, ba taimakon ka za su yi ba. Yanzu ga mai gidanka ya ɗau wuta, ya ɗau masifa, ba hula a kansa, ya gumi. Ina kira cewa Kwankwasiya ta haɗa ma wuta, ta haɗa ma zafi. To yanzu ka fara gani a siyasa. In dai siyasa
Ina saƙonka na ƙarshe, Rinji?
Na farko, jam'iyyar mu ta APC ƙarƙashin jagorancin shi wannan shugaban jam'iyyar Kashe Kwabo, in dai jam'iyya ta bar shi, na rantse da Allah sai mun lalata jam'iyya ƙaramar hukumar Gwale. Ba wai ɗan sarki Ba ai antifatin ma ai lokaci ya to wanda Allah ya ara mana rayuwa.
Antifati za ku yi? Me zai hana tun da su waccan jam'iyyar suna zawarcin ka, ka koma cikin su gaba ɗaya, a tafi gaba ɗaya?
A mu babu jam'iyyar da take zuwarcin mu, kuma mu muna zama daram APC ai zuwan ta muka Ai zama daram jam'iyyar APC, amma shugaban jam'iyyar APC Kashe Kwabo, muna tabbatarwa idan ba a tura shi ba, billahi azim, idan ba a tura shi rami ba, su suka kada duk mutane, su suka kada Zaura, su suka kada duk wani wanda ya zo takara.
NNPP.
Kuma abin da muke amfani da wannan damar muke gode wa shi Alhaji Abdulsalam Abdulkarim Zaura bisa ɗorayi yau da ya ɗauki makaranta ta addinin Musulunci ya siya mana fili, da kuma yau rabon tallafi da aka yi wa yara ƙananu na kekuna. Wannan abin ya faranta wa al'ummar jihar Kano, kuma ya faranta wa 'yan Kano ta tsakiya. Shi ya nuna Zaura ba irin tsarin su ɗaya da irin Sanata Rufa'i Sani Hanga ba, wanda Rufa'i Sani Hanga yanzu a majalisar da ya je har zuwa yau, Sanata Rufa'i Sani Hanga ya kasa aiko wa mutanen jihar Kano wani abin da mutane za su ce yau sun ji
Tallafe-tallafen da su injiniya suka gama sa faɗa yayi gaba ɗaya. Dan Dumurmur, bari mu zo mu karkare da kai.
Masha Allah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah. Duk da na yi takarar ciyama karamar hukumar Dala, an wufantar da ni, an tabar da ni a cikin wannan tsarin namu na Kwankwasiya, an mai da ni ɗan banza a cikin wannan tsarin. To haka ba zai hana in ci gaba da ba mai girma gwamna ba. Mai girma gwamna, kamar yadda na baka gudunmawa ka tona zaɓen tenuwa mai zuwa, zan ƙara baka gudunmawa. Kuma sannan zan koma tsohon ɗan takarar sanata na Kano Central, Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Kowa san ni ba a layinka nake ba, amma hadimi a gidanka Ɗahir Mai Huddadu ya samu labarin ka samu labarin zan yi biki, ya turo da buhun shinkafa da kuɗi a cefa ne a ci auren ɗaurin aure. To wannan abin alhairin da kai min, AA Zaura, Ubangiji Allah ya kai ladan kabarin mahaifinka.
To, masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu da rai da lafiya.